Allah alwahidi.
Salamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sallah, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na musamman na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, albarkacin wannan rana ta sallah, da fatan cewa dukkanin al'ummar musulmi na ƙasar Nijar an yi sallah lami lafiya. Azumin da muka yi, Allah ya ba mu ladar da ke a cikinsa, da sauran ayyukan ibada da muka gudanar a wannan wata mai albarka, Allah sa su tabbata karɓaɓɓu a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kar dai ku shagala, na san ma'abuta kalar kuma sauraron wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti da na kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu sau da kafa a cikin wannan shiri namu na musamman albarkacin sallah na Dausayin Ahlul Baiti, wanda kamar muka saba shiri ne muka saba tanadin ku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa, wato ahlul baitin nabi. Haka zalika zuwa ga manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai, manya-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Sai dai kamar muka saba ga dangadan kafin mu shiga cikin shirin, mukan farawa ne da aika da dubin gaisuwa da fatar zuwa ga dukkanin malamanmu da iyalansu da shehunansu, wato a garuruwa daban-daban, musamman a nan birnin Yamai. Ba zan manta ba da zawai Sheikh Abdi Zama da Sama, dubin gaisuwa da fata alheri ta musamman zuwa Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya. Haka zalika gaisuwa ta musamman ta barka da sallah zuwa ga babanmu Sheikh Musa Suleiman Alkahira. Idan mun leƙa a garin Cota a wannan zawiya mai albarka, Khalifa Musa da dukkanin malamai na wannan zawiya, na san iyalan kusa na ba musar kafa. Allah Ubangiji ya bar mu tare akan wannan tafarki na nuna sau da ƙauna zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallama. Ba tare ɓata lokaci ba, malamin ji, idan ka shirya, faifan na farko a matsayin mabuɗin kunne, wato za mu saka muku Malam Ɗan Dogarai a cikin ƙasidarsa ta Majan Ramla, ma'ana dai sallallahu alaihi wasallama. Malam ji, bismillah.
Annabi madogara mijin Ramla, sannu madogara mijin Ramla. Allah na fara yabo da sunanka, ka ban luɗufi, ka ban taimakonka, ka bani basira da yardarka, ka bani sani in yabo ma'aikinka, saboda girmansa a gurinka. Annabi madogara mijin Ramla. Allahumma salli ala Aminuddini, Allahumma salli ala Shamsuddini, Allahumma salli ala Nuruddini, Allahumma salli ala Ruhuddini, Allahumma salli ala Qalbuddini, Allahumma salli ala Jasaduddini, Allahumma salli ala Diniddini, Annabi ainiddini, Sayyididdini, Annabi madogara mijin Ramla, Annabi Abdullahi Abdu Shakuru, sahibu sabar, sahibu zikiru, lafiya nurin nuru, taka lafiya sirri sirru, je ka da lafiya sirri asraru. Annabi madogara mijin Ramla, sannu madogara mijin Ramla, ga sha kallo uban su Zainabu, sha sallama uban gidan Ka'abu, Annabi Abdul Gafara Abdul Wahabu, Habibullahi sarki Habibu, kamar ka annaba a halitta babu, kamar ka annaba a halitta babu. Annabi Madogara mijin Ramla, sarki mai Tijjanu mai Jilani. To sallama nake launi-launi, e gare ka mai Hassan da Usaini. Annabi kai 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 ne addini, e kai ne addinin addini, e abi ka ya fa aba addini, e a so ka ya fa a so addini, e a hidimta ma shi ne addini. Wallahi kai ake nufi da addini, wallahi kai ake nufi da addini. E annabi madogara mijin Ramla, e sannu madogara mijin Ramla. Kafa Adamu shi da ikonsa, e kai ne gatansa shi da matarsa. Kafa Annabi Musa shi da matsayinsa, e kai ne haskensa shi da matsayinsa. Kafa Annabi Isa shi da mukaminsa, e kai ne mukamin mukaminsa. E kafi ya akubu shi da girmansa, e kai ne suturarsa shi da ‘ya'yansa, e kai ne suturarsa shi da ‘ya'yansa. E annabi madogara mijin Ramla, e annabi madogara mijin Ramla, e kafa annabi.
Haka take, annabi madogara mijin Ramla daga bakin Malam Ɗan Dogarai. Da fatan wannan kasida ta koka cikin kunnuwanka, Malam wato Maniru Fada Ahlul Baiti da ke unguwar Bani Fandu. Na san da kai da iyalan kuna bin masau da kafa. Haka zalika nake aika gaisuwa ta wato kuma ta musamman ta barka da sallah zuwa ga masu kalamar sauraron mu daga ciki. Ba zan manta ba da Malam Bashir Kois, wato na ƙungiyar wato Amical yan Lycée Technique ɗin Kasawa Maraɗi da ke a nan birnin Yamai. Na san kana zaune a cikin iyalanka kana bin musar kafa, da fatan an yi sallah lafiya. Haka zalika ba zan manta ba da Malam Hamisu Kiki da dai sauran tarin masoya manzan Allah waɗanda kun rubuta mana wasiƙa ta SMS ko kuma kun kira mu kai tsaye a cikin wannan shiri domin kawo naku goyon baya ga wannan shiri namu naku na masoya manzan Allah, shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere. Bayan mun saurari Malam Ɗan Dogarai, yanzu faifan mu na gaba wani sha'iri ne da Allah ya tattara masa hikima a cikin kansa, wanda ya zamana ya tsaro ya fito da waɗansu ababe guda bakwai na al'ajab daban-daban waɗanda Allah Ubangiji ya fito da su, ya kalkasa su a gida bakwai-bakwai. Za a cikin tsawon rayuwa ka ɗauka daga cikin harkokin duniya zuwa ga shi ɗan adam zuwa ga abubuwa daban-daban. Za ka ga shi wannan malami ya tsamo wannan abu ya zo ya saka su a cikin ƙasida, fito da su, wanda idan ka saurara abin gaskiya akwai ban sha'awa, don sai ka share ka shekaru kana zuwa makaranta ba tare da ka koyi darasin da ke tattare da bayanan da shi malam mun ya faɗi ba. Wato ina nufin Malam Abdullahi Ɗan Gano a cikin ƙasidarsa ta Saba'a ya ce wai ya rabi ya karim. Wato ko da yake 'yan magana suka ce wai waƙa bakin mai ita ta daɗi, domin kuwa ga kai ga fata ba a tambaye me aka yanka. Malam Abdullahi Ɗan Gano a cikin Saba'a zuwa ga Roki Masoya.
Ya Rabbi ya Karim, ya wasi al-karami, Hannan Mannanu, ya Rabbi salli ala nabi ya sahibul bishra. Ya mai sama, ya wanda ya yi sama, ya sarkin alfarma, ka ne ka kagi sa'a.
Ka yo su su saba'a, kai ne kai ƙasa, ka yo su su saba'a, kai kai yo dare, ka yo su su saba'a, kai ne kai falakai, ka yo su su saba'a, kai kai yo taurari, su ma fa su saba'a, wal marwa wa safa, ka yo su su saba'a, ka ce mi dawafi, shi ma fa sau saba'a, kai kai ya Muhammad, ya shugaban saba'a, Nurul Huda ya sahibul bishra. Ya Allah Karim, Allahu mai saba'a. Kai kai yau al'umma su ma cikin saba'a. Jifan shaiɗan ma shi ma fasau saba'a. Arziki na mutane shi ma cikin saba'a. Ya tsaga fuskokinmu su ma fasau saba'a. An fa cika mana shi ma fasau saba'a. Ayoyin Fatiha su ma guda saba'a. Sunan Alƙur'ani an harafi saba'a. Saba'ul masani su ma fasu saba'a. Na yin sujada akan gaɓoɓi saba'a. Allah ka ba mu albarkacin bishira. Ya Rabbil ibadi, kai ne kayo jama'a. Kai kayo babanmu har ma yake sana'a. Ƙofofin jahannama kayo su su saba'a. Sunayen jahannama kayo su su saba'a. Ashabul Kahfi su ma fa su saba'a. An halakar da Adawa cikin daren saba'a. Kurkuku na Yusufa ya shekara saba'a. Shanun Annabi Yusuf shi ma fa su saba'a. Shekaru na fari ma su ma guda saba'a. Shekarun koshi su ma guda saba'a. An yo su dan baba gurin Zahara. Ya Allah sama, ya kalikin zuri'a. Kai kai yo sara'a, sannan ka yo zulfa'a. Sallolin farilla raka'a sha saba'a. Jiyar Annabi Ayuba ya shekara saba'a. An yi auren Humaira da shekaru saba'a. Shahidan al'umma su ma guda saba'a. Allah ya yi rantsuwa da abubuwa saba'a. Tsawon Annabi Musa ya yi zira'i saba'a. Tsawon sandar sama shi ma zira'i saba'a. Allah mu ka ba mu albarkacin saba'a. Domin Rasul ya sahibul bishira. Ya Allah azim, ya wanda ba shi da ɗa.
Salati da ɗa. Alamul huda ya sara ida, ya nuri zalami mai bayarwa ya daɗa, wanda nake tabi ƙaunar sarabu daɗa, ya fasihul lisani ya baharin nada, sannan ka Ahmadu ƙaunar ka har abada, annabi sayyidin baba gurin sayyida, annabi rabbazu sannu nabil huda, ya alamul yaqini ya alamul huda, nurul huda ya sahibul bishra. Ya Allah azim, Allahu mai rahama. Ya sarkin sarauta, ya rabbi mai ni'ima. Abubakar sahabban annabi ma, Allah sa da Umar Faruku mai azama, Usmanu Affana abokin annabi ma, ya Imamu Aliyu sannan angon Fadima, har yayan Fadima ya ji Ali dan umma ma, Shehu Mutijani har Shehu Usmanu ma, gausin zamani na ya Shehu Nasiru ma, ya Lifa Karibu da Shehu Barhama ma, inna sane manzo mijin kubra.
Haka take, 'yan magana suke cewa wai wata miya sai a makwabta, wata hikima sai a gidan radio talabijin Tenere. Shiri ne yabo tsantsa zuwa ga fiyen halitta, wanda kuma na san tarin masoya annabi waɗannan kasidu suna tsima ku, kuna jin shauki a cikin zuciyarku duk lokacin da ake kawo waɗannan baituka da suke jinjinawa da yabo zuwa ga fiyen halitta, gagar gasan masu gasa, wanda ko an ki ko an so haka Allah ya so. Shirin Dausayin Ahal Baiti na gidan radio talabijin Tenere nake amfani da wannan dama domin aika wato barka da sallata zuwa ga abokina Malam Ahmad Ali. Na san kana zaune a gaba akwatin talabijin ɗinka, kana ba mu sau da kafa, kuma ka jinjina mana musamman game da wannan ƙasar kaci ta saba'a da aka samu ka. Sai dai kuma muna haƙuri, wannan faifai, wannan wato waƙa ita da kanta tana ɗaukar wajen mintoci 18, ba za mu iya ba muku ita ba a cikin shirinmu na awa ɗaya, wato in haka sai ta cinye lokacin. Don haka idan dai da gaske kuke, ku tanadi waɗannan kasuwanci kamar da kullum nake faɗi, su kasance abin kallo da saurare tsakanin ku da iyalanku a cikin gidajenku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti, haka zalika nake aika da gaisuwa da fata alheri da barkar sallata zuwa ga abokina Malam Abdulrazak, ɗan kasuwa a kasuwar Ramfuwan Haro Banda da ke zaune a unguwar Gamkale. Nake amfani da wannan dama domin aika gaisuwa ta musamman zuwa ga babanmu ko kuma in ce kakanmu Alhaji Isa Kan Dandakwai mai unguwar Gamkale, da kai da iyalanka na san kuna ba mu sau da kafa. Shirin Dausayin Ahlul Baiti, bayan mun saurari Malam Abdullahi Dan Gano a cikin kasida ta Saba'a, kasida ta gaba akwai wani sima sha'iri, idan kun gan shi akwai kiliya cikin hoton, akwai tsari cikin hikimar da aka yi masa. Ma'ana Malam Almustapha Gadan Kaya, wanda ya kasidan nan ta yabo zuwa ga 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kullum dama ke faɗi, wannan shiri ne yabo ne zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa ahlul baitin nabi, a sahun gaba na Fadima shugabar matan aljanna, mata ga Sayyidi Ali, uwa ga Hassan da Husaini, tsadar jikoki na manzan Allah, diya ga Sayyida Khadija. Ba shakka ta kowane kefe wannan diya ta ci yabo. Daga baki Almustafa Gadon Kaya, 'yar annabi Fadima matar Imam Ali.
Yar annabi Fatima matar Imam Ali, yar annabi.
Yar annabi Fatima matar Imam Ali, yar annabi.
Yar annabi Fatima matar Imam Ali, yar annabi.
أشكو كربتي.
Yar Annabi.
إلهي فارحم شكايتي.
Yar Annabi.
ربي واقبل توبتي.
Yar Annabi.
وكفر عني خطيئتي.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
يا كاشف كل غمتي.
Yar Annabi.
فاقض لي كل حاجتي.
Yar Annabi.
وأرني في القيامة.
Yar Annabi.
وجه الزهرا شفيعتي.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
Na gode Rabbi a gaza.
Yar Annabi.
Dan nai ta yabo ga Fa'iza.
Yar Annabi.
Fatima Zahara mu'azzaza.
Yar Annabi.
Ummul Hasanaini mu'jiza.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
صل وسلم إلهنا.
Yar Annabi.
على نبي منك جاءنا.
Yar Annabi.
بنور القرآن يدلنا.
Yar Annabi.
محمد أحمد رسولنا.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
فصل عليه وآله.
Yar Annabi.
Nufina duka أهل بيته.
Yar Annabi.
Su Zahara قرة عينه.
Yar Annabi.
Rabbi ji kaina بجاههم.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
Albishirinku abokanai.
Yar Annabi.
20 ga watan nan da muke ne.
Yar Annabi.
Babar mu uwar muminai.
Yar Annabi.
Ta haifi ‘yar annabinmu ne.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
Khadija muna aiko gaisuwa.
Yar Annabi.
Gare ki ta barka da haihuwa.
Yar Annabi.
Kin canci yabonmu dan kuwa.
Yar Annabi.
Ke kika kawo mana uwa.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
Amina ta haifi annabi.
Yar Annabi.
Ta nan tafi duk mace galibi.
Yar Annabi.
Ta yi ta ɗaya Khadija kin kabi.
Yar Annabi.
Ta kin haifi kwafi na annabi.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
Fatima foto kwafinsa ce.
Yar Annabi.
A ɓoye da fili sifarsa ce.
Yar Annabi.
Duk da kwa anyo ta nemaci.
Yar Annabi.
Ta wuce ka kira ta ɗai mace.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
Yana son ta ƙwarai ku gaskata.
Yar Annabi.
Sanda ma'aiki yake mata.
Yar Annabi.
Ya wuce baki ya ambata.
Yar Annabi.
Mu so ta a ran gobe mafita.
Yar Annabi, Fatima matar Imam Ali. Yar Annabi.
San Ya yi mimbari.
Yar Annabi.
Yabo na ta dan ba na jin bari.
Yar Annabi.
Dan Allah ku doka tambari.
Yar Annabi.
Makiyinta ya sanya ina gari.
Yar Annabi Fatima matar Imam Ali.
Malam Almustapha Gadon Kaya kenan a cikin wannan kasida ta sa ta yabo zuwa ga 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Fadimatu Zahra Batula kenan. Ba shakka na san masu kalam sauraron mu wannan kasida ta ƙayatar da ku. Nake amfani da wannan dama domin aika gaisuwa ta da kuma barka da sallah ta musamman zuwa ga Malam Lagado Ibrahim Malami Gure da kuma Madan Suleiman Nijela Kolo nasa da saƙon gaisuwarki. Haka zalika ba zan manta ba da amini na Malam Zayyana, wato jami'i a ofishin jakadancin tarayyar Najeriya, wanda na san za kana na a gaban akwatin talabijin ɗinka kana bin masau da kafa a cikin wannan shiri namu na masoya manzan Allah, wanda kuma na san shaidar kana daga cikinsu. Allah gobe alkiyama ka tashe mu a ƙarƙashin inuwar al'arshi tare da fiyayyen halitta da duka masoyansa, mu da ku waɗanda muke kallon da shirya wannan shiri na Dausayin Ahlulbaiti. Bayan mun saurari Malam Almustafa Gadon Kaya, wannan faifai na san da dama daga cikin ku sai sun miƙe sun harraka, amma dukkaninku ku yi haƙuri, didikas ɗin mutum ɗaya ne. Wannan faifai zai kasancewa didikas ce zuwa ga Sayyada Aminatu Adamu, wanda na san da ke da mai gidanki kuna a gaban akwatin talabijin kuna bin musau da kafa, ma'ana wato Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin kasidarsa ta Labbaika ta uku. Malamin inji dan ka shirya, bismillah.
Labbaika Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Kyauta da karawa aiki na ce ba ni, ani tilis cikin zunubai sarki na ka yafe ni, alfarmar Rasulallah wanda da shi karaya ni, an aka zo da shi ka ce kana kunyar Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Aikina da saƙona babu abin da za su yi ma, in ka so kamun abuwa tilas ne in gode ma, ba zan daina roƙo ba, Allah sake ban dama, in shewa da baitoci in taya Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ƙara har gaban abada, ƙara bar da ƙarawa, ko na salati ne gunta suka ta hutawa, zulmu gida ruja gayya mai gyara da shiryawa, baban Fatima Zahra imamul anbiya wallah.
Labbaika Rasulallah.
Har alai hada sahabai dole shiga ta ƙofar su, shantai jani ba zalla na yi riko da turbar su, hadisi Shehu Barhama akwai inuwa a lemar su, ka abin kamar dana sharifi na Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ahaba Hashimin dangi sannan Rasulu barka dai, jara kamar maza a gudu ka abi ka kai daidai, iko da tarnaƙin makiya aikawa da sa'a dai, mai yaƙi akan taguwa sai Mahamudu sallallahu.
Labbaika Rasulallah.
A kore siran Uhudu can a Badar ka yanka su, bi da maza uban dole ai fara kai ka kama su, annabi na ji tsira su kai roƙo ka ƙyale su, yadda ka so ake yi ma Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Daga wuyan maza ka wuce ba mai ja da kai nawa, wanda ya ja da kai asadu yayi wauta ta nunawa, zamun Quraishawa ta take su takewa, jayayya da kai halaka sai ya
Gatse, tataccen sadauki ne in aka ce da kai rantsi, billahi lazi babu babu kamar Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ya gayya uban gayya, annabi kai kadai gayya, cika da kyau uban taro, mai haske da kyan zuciya, mai asali da kyan nasaba, mai rushe shirin makiya, ba a ja da kai a fita, Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Tataccen sadauki ne ba a gaba da kai abba, tafke ke marar tsoro, mai sare mazan gaba, ki gudu sama za su gudu, ban ga irin Muhammadu ba, tarwatsa tare jagayya, Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Mai kyauta ta kasaita, bai kama da rowa ba, yanzu ya baka gobe ka zo, ba zai ce ka koma ba, ba ya kora mai nema, bai taɓa furta gori ba, mai bayar da rai kyauta, sayyidina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Shi ka gan shi shi ne dai ya hana kafirai su nutsu, dan kwada ɗai suka yi arba ado asirin su ya tono, in ya fito akan kasawa kudu sunan su konannu, mai jadawa umai aɗaba Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Mai nisa mai sakabu jagora abun koyo, mai rahibu mai zalibu mai saka furai wayo, malawi hudokinka ne lale babu oyoyo, ya aka sha fagen fama Muhammadu Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Kai hango shi ƙofar gida yayi ɗamara uban gayya, gali za su ya shiryu ya hau ya riƙe kar'aya, razana zuci tsara jiki mai riƙe kofatan makiya, sassara su duka wuce sayyidina Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Haka take. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan za ku gafarce mu, domin ku daidai wannan ƙasar lokacin da take wucewa da dama sun kiro ni ma, waɗansu sun ce da Allah kar ka gintse shi. To ku yi haƙuri, dole za a gintsewa ita da kanta tsauke gare ta za ta cinye wani lokacin idan muka barta. Amma kamar yadda nake faɗi, idan dai da gaske kuke, ku tanade su a gidanku zama abin kallon ku. Wannan muna yi ne domin jan hankalin jama'a wanda sannan a hankali suna shiga a cikin zuciyarki, kuna sauraron su, kuna sauraron bayanan da suke ciki. Da muka kullum abin da muke faɗi, idan waɗannan ƙasidu suna wucewa, ku daina sauraron waƙa ce kawai, ku aje hankalinku ku ji abin da baitocin suka ƙunsa, suna cike da darasi da koyarwa da karantarwa waɗanda za su taimakawa a cikin addininka. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere na wannan rana ta musamman na sallar wato azumi wanda aka keɓe mana domin gabatar muku da wannan shiri, wanda kuma ke kyautata cewa yana ƙayatar da ku. Bayan mun saurari ɗan dogarai, mun saurari Abdullahi ɗan Gano a cikin Saba'a, mun saurari Gadon Ƙaya a cikin 'Yar Annabi, mun saurari Fadar Bege a cikin Labbaika ta uku. To yanzu fa ake yin ta suka ce wai wata sabuwa an ce ma'anne tabbata da ko kuma 'yan magana kan cewa wai yanzu ake yin ta ta ƙare, sun ce wai ramamme ya zage maye. Domin abin da nake nufi a nan, wannan faifai da za mu saka muku a nan gaba, kowa ya kashe kunne, kowa zara ido ya ga a sako mishi wannan faifai wanda wake mun so ɗaya ne muka taɓa sa muku shi a cikin shirin nan a radda muka fara gabatar da shiri na musamman albarkacin watan Ramadana. Amma da yake akwai sauran abokan aiki na sauran kafofin yaɗa labarai sun riƙa yaɗa muku shi, sai dai duk da haka ba ku koshi da shi ba. Malam Adnan a cikin Farin Duba, sai dai ba za mu iya tazarce ba, wajen minti 16 take yi. Za mu yi bakin gwargwadon abin da Allah sauke don ba ku damar sauraron Malam Adnan a cikin wato kasidarsa ta Yaje Raudar Annabi, ya ce waje zaba ta kama shi. Wannan kasida Musamman akwai Malam Hadi mai tafzi, ya ce dan Allah da Annabi ga zalika saka mana wannan faifai. Dama shirin da muke ai dan ku ne Malam Hadi, ga ta nan da Allah ku saurari Malam Adnan a cikin farin duba. Malam Iji, bismillah.
Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi, sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi, sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi. Dukan al'amura ne da Ubangiji na ka farawa. Shi ne mai kyauta kuma kyautarsa baya zobewa. Ƙara min haske a baituka ka ƙara min cewa. In tsara waƙa ta tafiyar da na yi ba kaucewa. Na je na dawo, na ziyarci Rasulallah, ya abin ya burge ni annabi. Sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi. La salla ala Mustafa habibi zabanka, wanda da haskensa kaskaka ka wata zatinka. Haka. Alayan manzo ka saku sahabbai tsarkaka. Haka. Sahar sufaye da agare suka gama shaidarka, masu halin girma a kowa kushe su a radini ba shi ba ni annabi. Sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi. Bayan sallama da gaisuwa yabo bai kare ba. Ba a buyuta na ga har a yau ba ta gogewa. Haka. Min abuwa biha duka gida ba zai rasa ƙofa ba. Haka. Shewa Abul Fatahi nake nufi in ba ku fahimta ba. Lallai na zaɓo gaban manzan Allah Abul Futuhi shi ya nuna ni annabi. Sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi. Kowa ya ja mu ya bincika da sauran labarai. Haka. Tafiya ce ne wace ta kunshe dukkan alkhairai. Haka. Ziyarar manzona Mahamudu mai tarin sirrai. Haka. Mai hadarin shirya shugaba maciyar tantirai. Dole na mata ke don kai ne ka zamo mana ƙarshen manzanni annabi. Sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi. Madina da na sauka na ji bana tare da zauƙina. Gani gaban manzo na ji bana tare da shauƙina. Haka. Dan tarin dauɗa da zunuban da ke bisa kayina. Haka. Sai na kama kiran Abul Futu idan ya yi belina, tun haske ya jawo. Sai na ji nan take jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi. Sai dai gaisuwa ga shugaba na jaddada niyyata. Na tabbata ya amsa take sai na miƙa buƙatata. Haka. Ina ta faɗa cewa annabi ka karɓi ziyarata. Haka. Na ce ba dan ni ba don Abul Futu ya aduba ta. Take na hau kyarma. Ina manzan Allah ka rufe ni ka saya ni annabi. Sannu farin duba annabi. Na je raudarka jazaba ta kama ni annabi. Wannan na nunan Abul Futuhi shi ne ƙofar shi. Haka. Duk mai so ya shiga dole ne ya kama wasila shi. Haka. Ya yi masa fadanci sai Abul Futuhi ya miƙa shi. Haka. Dan ba a bincike ga wanda duk ya zo ta dalilin shi. Ni dai kai na so. Dan tun asali dama Abul Futuhi kai ka dafa ni annabi. Sannu farin duba annabi. Na je raudarka Mauce don na gigice, zuciya tana ta sakar zance haka, tana ta rayan cewa yanzu annabi ne nan kwance haka. Sai cewa nake da lamarin kalamance, kai ka kira na zo. Sabar sutura manzo ka suturce ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Mai gadin raudar ya ce da ni alƙibla zan duba haka. Na ce na san ƙiblar ka, dakata ma aiki zan duba haka. Ya ce mini Nijeri in kai hakan ga san bai dacewa haka. Ni kuma in juya wa shugaba ba zan iya wannan ba. Da ya kai ya kawo, sai na ga askar ɗin yana daɗa duba ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Kabari na Rasulallah Abubakar yake ta makwabtar shi haka. Sannan Sayyidina Umar ga Abubakari gashi haka. Sayyidina Usman baki nan aka binne shi haka. Na nemi Imam Ali ashe Iraki yayi shahadar shi. Kun ga kwamandoji zama da Rasulallah ya musu amfani annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Da dai ya gana na ce balaraban ga ya ce zo zauna haka. Na zauna gaban manzo na dinga wa rasuli kirari na haka. Ina masa baitoci da sallama gare shi uban nana haka. Balaraban ya kira yan uwansa wai su yi dubi na, har na yi mamakin ya akai so kasancewa Nigeria a nan aka fita ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. A gidan manzan Allah na Fatima na ga ɗakinta haka. Na je baki a zara don ziyartar raudarta haka. Na yi ziyara gun Imam Hassan adan ɗane gunta haka. Kana na yi maka ga sai da Khadijatu ummanta. Shalilan manzo da na yi ziyarar ku abin yara tsani annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka.
Na je raudarka jazaba ta kama ni. Na san kuma masu kallon sauraron mu kun kalli shirin Dausayin Ahlul Baiti, jazaba ta kama ku. Wannan kasida kamar da na faɗi mintoci 24 take yi, sai ya yi mintoci guda 8 yana yin karin magana na Hausa, magana cikin magana, yana ƙalubalantar duk wani mai ja da ma'aiki kafin ya shiga baitoci a cikin mintoci 16 yabo tsantsa zuwa ga fiye halitta da sauran sahabbansa da kuma ahalin gidansa sallallahu alaihi wasallama. Malam Adnan, ka ci a jinjina maka da dama daga ciki kun so ka a gintse, amma dole ku yi haƙuri, wannan shiri namu haka ya tanada. Ko da yake ai an magana suka ce ina lahi abin arziki kam ai an magon mashi, kun samu kusan minti 12 a cikin wannan kasida. Ai ina ga faifan kaɗai da aka sayi da wannan dogon lokaci kenan, amma inda gaske kuke kun da ji magana da faɗa muku an jima. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, bayan mun saurari Adnan a cikin farin duba, za mu dawo. Akwai shi wannan sha'iri da ke burge ku wanda ya muku Saba'a, akwai sabon albam ɗinsa, ko kuma in ce ya ma gabaci Saba'a, amma bayan Saba'a ta fito da shi, shi ma wannan ya fito, Malam Abdullahi Ɗangano a cikin wannan kasida tasa wadda ita ma na san take ƙayatar da ku. Nake fatan za ta koka a cikin kunnuwan dukkanin 'yan uwan musulmi, musamman mabiya ɗariƙar Ƙadiriyya, kuna da tarin yawa a nan birnin Yamai. Wannan Malam Abdullahi Ɗangano Buƙadare, ɗaya daga cikin wato almajiran Malam Nasiru Kabara, ke gabatar mu da wannan kasida ta yabo fiya zuwa kafiyan halitta. Malamin ije da ka shirya yi ka tanadu.
Wa alihi wa sahbihi al-kirami.
Da Madina, da haɗa ga Amina, Sayyidul Bishira, mai rabon aljanna, mai daɗin suna, Fitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, saka ya shiga raina. Sallu ya Rahmani ala Rasul Adnan ajalal ainaini, sayyidul kaunaini, arifin rabban mai Hassan da Husaini, sanka ya bi jikina. Fitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Shehu Bazallahi daga Ummul Khair naka ne wallahi. Shehu sirrin lahi, Shehu kama hannu na naka Abdullahi, dangano da kabina. Fitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Shehu na Tijani, ya wali babba, sanka ya kama ni. Shehu na Usmani, Shehu na mai nuri da ayo addini, ya Imamuddina. Fitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Sanni ya babanmu Jabiri mai samu ya abin baharinmu, Shehu mai ƙaunar mu, Shehu ja muka kai wuce gurin manzanmu, annabin babana. Fitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana, saka ya shiga raina. Assalamu alaika Mustapha, labbaika, da gane gare ka, ni ka ban ƙaunar ka, ya kamaluddin, jinjina a gare ka, san ka ne ra'ayina. Fitahul Janna, Rabbi salli ala.
Haka take, Malam Abdullahi Ɗangano a cikin wannan kasida tasa ta Mafitahul Janna, wadda ba shakka na san ta ƙayatar da ku. Na sa da saƙon gaisuwar ka Alai Shehu, da fatan an yi sallah lafiya. Na san kana ba mu kafa kai da iyalinka a cikin wannan shiri. Ba zan manta ba da Malam Hamisu na gari na kowa. Na san da kai da sauran masoya Annabi kuna nan a gaban akwatin talabijin ɗinku kuna ba mu kafa. Zan manta ba da ɗan uwana Malam Salisu Zakawa, wato da kuma Nuhu, wannan na san da ku da iyalanku kuna ba mu kafa a cikin wannan shiri.
Haka zalika da mun gaisuwa da fatan alheri da kuma barka da sallah zuwa ga dukkanin malamai da almajirai na zawiyar Sheikh Malam Adam da ke a nan birnin Yamai. Na san kuna ba mu da kafa. Masu yi magana kan cewa wai laifin daɗi karewa. Wannan shiri dama awa guda ce aka ba mu, kuma gashi tana kawo jiki. Amma kamar yadda muka saba, kafin mu karkare shiri za mu saka muku faifai na ƙarshe na 'yan makarantar Musbahu Kona waɗanda suka shirya wata ƙasida ta musamman yabo zuwa ga fiyayyen halitta albarkacin maulidi. Kafin nan ina sanar da ku cewa wato gobe a shirinmu na Alamishi da na Juma'a insha Allahu, wato wannan shiri na sallah na musamman da aka shine za a maimaita muku kenan. Waɗanda suka ba su samu damar ganin shirin gaba ɗaya ba za su iya tarme a gobe da safe da kuma Juma'a da safe da kuma da yamma domin ba sau da kafa a cikin wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti. Masu iya magana kan cewa kamar yadda na faɗi laifin daɗi ƙarewa. Don haka a nan za mu tattara irin ya namu ya namu, sai kuma a mako mai zuwa idan Allah kai mu, inda za mu zo muku da wani sabon shirin na Dausayin Ahlul Baiti. Kafin nan, a madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, ni jagoran shirin nake ce da mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Za ku saurari kasidar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga makarantar Misbahuddin Islam Baiti Kona, daga bakin yar uwar Ramlatu Shitu, limancin Kona Zaria City. Ai saurare lafiya. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. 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 Farko da sunan Allah Rabbi sarkin halitta. Sarkin da ya yi mutum aljanye maza da mata. Ya fifita manzana Allah dan ya zama shugabanta. Farkon halitta annabi khatimul anbiya ya Rasulullah. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Tsira aminci ya Allahu Rabbi sama'i. Aragun manzana Allah sahibul luwa'i. Alai sahabbana annabi khatimul anbiya'i. Tabi'ai da duka waliyai shehu Tijjani Barhama. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Bayan nai salati fastami'u ayyuhal ibadi. Wannan kasida na yi ta ne dan maulidi. Domin kusan wannan rana ya zarta idi. Ba sami ida a farko ba sai samuwan Rasulullah.
Mai aka buɗe ƙofar aljanna da ƙofa ta sammai. Tuna sammai kasai duk suna marhaban da Rasulallah. Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulillah. Mu tattaro mazanmu da matanmu 'yan Misbahu kona. Mu ɗunguma ya zuwa Maka don mu gaida Amina. Jami mata barka sannan mu taya ta da murna. Ta haifi manzan manzanni shugaban maɗa Nabiyullah. Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulillah. Amina, mun zo ne domin mi miki barka. Ya Allah ya zaba ke kika haifi mai albarka. Wanda duniya da kiyama da ba shi da tamka. Amin dukan bayan Allah biyayya gun sarki Allah. Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulillah. Salama alaika abal khairati ya Abdallah. Nai nazari a iyaye ba kamar ka fadla. Hasken da Allah shi ya fi so gare ka ya bulla. Sahibul karamatu wal barakatu wal bahajat Rasulillah. Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulillah. Maraba da mai tsarki tsarkin da babu kamar shi. Maraba da mai tsani tsani ba wata gara gula arshi. Maraba da babban bango dan kabilar Quraishi. Sahibul wasilatu wa darajatu sahibul luwa ila hamdallah. Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulillah. Lotan da Nana Amina ta haihu ta yi mamaki. Wani ɗa ya sauka duniya da sujada ma'aiki. Tafukansa na duba ya zama jikinsa da tsarki. Haske da kamshi ke tashi babin jikinsa Rasulillah. Misbahu kona na lale da zuwan ka da Rasulillah.